الحمد لله ذي الفضل والنعم، الحمد لله ذي الجود والكرم، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه ربي وأشكره، هدى ويسر ووفق وألهم وأطلع على الأسرار والحكم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرأة من الشك والريب والتهم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الأعظم والهادي الأكرم المبعوث للعرب والعجم، صلوات الله وسلامه وأنعامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم منا بدين الله أعلم وبمنهاج الله تعالى وعلى السير عليه أسلم وأحكم، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الله النسم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litinin, 4 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 30 ga watan 6 shekara 2025 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci na Masjidu Abi Dharr al-Ghifari da ke a nan 29 ga watan 6 shekara 2025 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari da ke a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Hadal Habib Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama. Idan yan uwa musulmi ba su manta ba, kafin mu je hutu kafin sallah, karatu na ƙarshe da muka yi yana da alaƙa da abun da ya biyo bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun karanta yadda rashin lafiya ta lulluɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a farkon wato shekara ta 11 da hijira, da kuma yadda rashin lafiya ta tsananta, da abubuwa da suka faru masu wato razanarwa, masu taɓa zuciya, har dai ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hukuncinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa. Daga nan kuma muka karanta yadda sahabbai suka ɗimauce, suka shiga cikin wani irin yanayi da ba su taɓa shiga a cikin irinsa ba. Garin Madina ya yi duhu, rayuwa ta yi musu ƙunci, suka kiɗime ta yadda wato yanayin da suka tsinci kansu a wannan rana ba a taɓa samun wata rana mai tsanani kamar ta ba ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har Abubakar a Umar ibn al-Khattab, kasancewar ya shiga wani yanayi, ya miƙe ya ce, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wafati ba, bai rasu ba. Sahabbai suka zo suka zagaye shi, yana rarrashinsu, yana cewa ku kwantar da hankalinku, za Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Har sai da Abubakar Siddiq ya zo daga waccan anguwa da take gefen gari, can wajen gari, ya zo ya buɗe fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbace shi, ya ce, bi abi fa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, wato a tibta hayyan wa mayyita, mahaifina da mahaifiyata su zama fansa a gare ka ya manzan Allah, ka rayu kana kamshi, haka kuma bayan wafatinka kana kamshi. Sannan ya fito ya karanta cewa hakika wanda ya kasance yana bautar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to manzan Allah ya yi wafati. Wanda kuwa ya kasance yana bautar Allah, to ya sani fa inna Allah hayyul la yamut, Allah rayayye ne baya mutuwa.
Sannan sai ya karanta waccan aya da ke cikin suratu Ali Imran: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Mai riwaya yake cewa sahabbai sai suka riƙa maimaita wannan aya, kai ka ce ba su taɓa jinta ba sai a wannan rana, domin an san ayar, an haddace ta, an san ma'anarta, amma kuma saboda kiɗimewa kowa ya manta da ita. To bayan karanta wannan aya ne shi kansa Umar radiyallahu anhu ya dawo cikin hayyacinsa. To a yau insha Allah ta'ala za mu tashi shafi na 384. Malam ya ce, wato gaslul habibi sallallahu alaihi wasallam wa kafnuhu wa dafnuhu, yadda aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam wanka bayan wafatinsa, da kuma yadda aka yi masa likafani da yadda aka rufe shi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce, walamma faraga Siddiq wa faraga al-ashabu min al-bai'a, yayin da Abubakar Siddiq ya gama karanta waccan aya wadda ta sa mutane suka natsu, suka dawo cikin hayyacinsu, sannan kuma sahabbai suka gama yin bai'a a wa buyi'a li Abi Bakr as-Siddiq bil khilafa li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ummati. Aka yi wa Abubakar Siddiq mubaya'a cewa shine kalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. Ma'ana yanzu Abubakar Siddiq ya zama shine khalifa, shine jagora, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga mahaliccinsa. Aqbalu ala tajhizil habibi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai sahabbai kuma yanzu suka tunkari aikin da ke gabansu, shine shirya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a masa wanka, a yi mishi sutura, a kuma rufe shi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wannan yana nuna mana muhimmancin shugabanci. Ba kai an rufe annabi sallallahu alaihi wasallam ba har sai bayan da aka samu wanda yake shine khalifa, shine zai zama jagora, shine ke kalifanci na al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin al'umma duk sadda ya zamanto ba ta da shugaba, to wannan al'ummar ba za ta taɓa yin nasara. Sannan ba abin da zai tafi yadda ya kamata a cikin wannan al'umma. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa, la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahu wala sarata idza juhaluhum sadu. Babu yadda za a yi al'umma wato su gyaru, su samu ci gaba a duniyance da kuma addinance, a samu abin da ake buƙata ma damar babu shugabanci. Haka kuma idan ya zamanto shugabanni jahilai ne, to nan ma babu shugabanci. Hatta mu al'ummar mu ta yau abin da ke damun mu kenan, ba mu da shugabanci. Domin idan akwai shugabanci, babu wani abu da zai gagari al'umma. Zai zamanto ana magana da me? Da yare ɗaya, da harshe ɗaya, ma'ana da harshe ɗaya da ma'ana ɗaya. Ka ɗauki ƙasashe na musulmi ko kuma wasu ƙasashen da musulmi su ne minorities, amma kasancewar suna da haɗin kai, sai kaga suna da tasiri, suna da kuma ci gaba da suke samu yau da gobe. Kamar yanzu musulmin Indiya, an gane, za a ga idan aka zo zaɓe harshen su ɗaya ne, an gane ko? Irin musulmin China, in aka zo zaɓe ko aka zo wani abu wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, harshen su ɗaya ne, da haka dole a nemo su. To amma mu al'ummar mu sai ya zamanto wancan yayi gabas, Wannan ya yi yamma, kudu, arewa. Wato mutane ma a kiɗime suke, ba a san inda aka tunkara ba, a san inda aka dosa ba. To da haka kullum sai ya zamanto ba a samun abin da ake buƙata a cikin al'umma. Amma ka kalla, hatta muhimmancin shugabanci ya wuce duk yadda mutum ke tunani. Wannan yasa dabbobi, ƙwari da dukkanin halittu suna da shugabanci, suna da kuma jagoranci. Mala'iku kansu da suke karɓar saƙo daga Allah kai tsaye, amma suna da me? Suna da shugabanci. Aljanu suna da shugabanci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Suratun Naml, kissar Annabi Sulaiman. Ashe turuwa ma tana da me? Tana da shugabanci. Ubangiji ya sanar da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman fahimtar maganar tsuntsaye da wasu halittu. Haka Annabi Suleiman yana tahowa da shi da rundunarsa, yayin da suka kusa kaiwa zuwa ga wani rami ko wani gida na turwa, sai shugabarsu gaba ɗaya ta ce, "Ya ayyatuhan namlu ko udkhulu masakinakum, ya ku taron al'umma ta me, ta turuwa gaba ɗaya, kowannen ku ku shiga gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman wa junudu, dan kar Annabi Sulaiman ya zo ya tattake ku da shi da rundunarsa, wa hum la yash'urun, ba tare ma da sun sani ba, domin kun ga yadda halittar mu take, kun ga yadda tasu take." Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sa iska ta ɗauki wannan maganar ta kai kunna Annabi Suleiman. Fatabassama dahikan min qawli, sai Annabi Suleiman ya murmushi yana mai dariya. Saboda me? Sabida maganar turuwa din, yadda ya ji ta yi magana, ta ba da directives. Har ma ya yi addu'a ya ce, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Ka ya Allah, ka sa in zama mai gode maka akan ni'imar ka da ka yi mani da kuma ni'ima da ka yi wa iyayena. Sannan ya Ubangiji, ka sa in zama mai aikata aiki na ƙwarai da za ka yarda da shi, kuma ka haɗa ni da annabawa da manzanni. To wannan me yake nunawa? Shugabanci. Kuma ashe wannan ke nuna shugaba ya kamata ya zama mai jawo alkhairi zuwa ga yadda yake shugabanta, mai tunkuɗe masu mai sharri. Idan shugaba baya kawo alkhairi, baya tunkuɗe sharri, to kusan baya da amfani, kusan baya da amfani. Don haka dai muhimmancin shugabanci yasa nan take aka zaɓi Abubakar Siddiq a matsayin me? A matsayin khalifa. Malam ya ce, wato aqbalu ala tajhizil habibi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka tunkari abu na gaba, shine shirya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yi masa sutura. An gane? Fatawalla gaslahu alul baiti, wayanda suka jibinci lamarin wanka na gawa ko wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne Ahlul Baiti, mutanen da suna da ƙaraba, suna da kusanci, suna da alaƙa ta jini da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahum, sahabban da suka jibinci lamarin wanka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa su ne Ali ibn Abi Talib, Ali ɗan Abi Talib, wal Abbas ibn Abdul Muttalib, da kuma Al Abbas ɗan Abdul Muttalib, wal Fadlu, da Al Fadlu wanda shi ma ɗan Abdul Muttalib ne, ɗan Abbas ne, afwan, ɗan Al Abbas ne, wa Quthum ibn Al Abbas, da Al Fadlu da Quthum dukkaninsu ‘ya'yan wa? ‘Ya'yan Abdul Muttalib. Wa Usama ibn Zaid, da Usama ɗan Zaid, hibbu Rasulillahi kenan, Sallallahu alaihi wasallam. Wa Shaqran, da kuma wani sahabi da ake cewa Shaqran, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda asalin sa bararren bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dai dukkaninsu 'yan cikin me? 'Yan cikin gida ne. Ina fatar an fahimta. Wa kana al-Abbas wa walidahu yuqallibani. Da al-Abbas ibn Abdul Muttalib da 'ya'yansa guda biyu, Al-Fadl da Qusum ko Qusam, su suke juya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan ana yi ma mamaci wanka, ai dole sai me? Sai an juya shi, tunda a lokacin ba zai iya yin komai ba. To da haka su suke juya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana al-Abbas wa walidahu yuqallibani. Da al-Abbas da 'ya'yansa guda biyu su suke juya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ake yi masa wanka bayan wafatinsa. Wa Usamatu wa Shaqran yasubbanil ma. Da Usama da Shaqran su kuma suna me? Suna kwarara ruwa, suna zuba ruwa. An gane? Mutum biyu suna me? Suna juya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'ya guda biyu da kuma mahaifinsa Al-Abbas, wanda baffan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da Usama da Shakran su kuma suna me? Suna zuba ruwa. An gane? Wa Aliyun, shi kuwa Aliyu, yughassiluhu bi yadihi fawqa thiyabi, shi ke wanke Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa, amma ta saman suturan manzan Allah, ba wai tsakanin hannunsa da jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba. An gane? Za mu ji abin da ya faru nan gaba, za mu ji wata mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Falam yufda biyadihi ila jasadihi at-tahir qat. Ali Abi Talib bai taba jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa mubasharatan da dai jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tsarkakakke. Falam yura min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yura min al-mayyit. Haka kuma ba a gani ba tattare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin abun da ake gani ga mamaci. An gane? Ma'ana ba a ga komai na jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ba a ga wani abu na aibu ba. Ina fatar an fahimta. Ka san akwai inda idan aka zo wanke su ana iya ganin wani aibu tattare da su. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da suturarsa aka wanke shi, ba a ma cire mishi sutura. An gane? Wa kana Aliyun yughassiluhu, ko ka ce yaghsiluhu, duka zai ɗauka. Yaghsiluhu yana wanke shi, yughassiluhu yana wawwanke shi. Wa yaqul, yana cewa: bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata su zamanto fansa a gare ka ya manzan Allah. Ma atyabaka hayyan wa mayyita, ai ba abin da ya kai ka kamshi a lokacin da kake raye, haka kuma a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka. Me ya kai tsaftarka? Yi mamakin tsaftar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda yake kamshi a lokacin da yake raye da kuma lokacin da ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam. Wa kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin. An yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da me? Da likafani guda uku. Wato bari mu ce kyalle. An gane? An san kyalle? Wato ɓangarora guda uku na me? Na sutura kenan. An gane ko?
Amma fa a Hausa idan aka ce kyalle yana ɗaukar ɗan mitsitsi ko yana kuma ya ɗaukar me babba. An gane, ana cewa ƙyallen abaya ko ƙyallen riga ko wani abu makamancin. Ma'ana dai yadi ne yadda ake yin sa, za a yanka. Galibi yadda ake yi idan aka yi su guda uku, na farko shine yafi girma. An gane ko? Ba kamar galibi mu yanda muke yi ba. Za a ga mu ana ɗan yankawa a ɗinka a me a saka inda wuya zai fitar da sauransu, amma asali wannan duka ba wajibi ba ne. Ina fatar an fahimta. Sai dai akan yi haka ne kila domin samun sauƙin yi wa mamaci sutura. Wa kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala ko fi thalathati athwabin, a cikin sutura guda uku, tufa guda uku. Thawbaini suharayyain, guda biyu wato suharayyain, an yi su ne da an yi su da auduga. An gane ko? An yi su da auduga. Wa burdi hibratin udrija fiha idraja. Sai kuma na uku, wato shi kamar mayafi ne wanda yake ɗan ƙasar Yaman, amma kamar yana da zane haka. An gane? Sai aka udrija fiha idrajan, sai aka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan lullubewa. To amma a nan malamai suna da maganganu. Akwai hadisi an tambayi ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kare yarda da ita, cewa shin ya tabbata an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sutura bayan wafatinsa da wani mayafi wanda yake ba fari ba, wanda yake mai zane? Sai ta ce eh, an kawo shi, amma daga baya kuma sai aka cire shi, aka kawo farare gaba ɗayansu guda uku. An gane ko? Sai ya zama na gaba ɗaya an yi da ƙyallaye ko tufa nawa guda uku waɗanda suke farare. Malam ya ce, wa min ayati nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da ya bayyana na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, annahu mukhtalafu, sahabbai sun yi saɓani, hal yaghsilunahu kama yughsalu rijalu bi an yujarrada min thawbi, shin za su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka ne kamar yadda ake yi wa sauran mamata wanka, sai an cire masu sutura ko kuwa? Ai kaga mamaci galibi ana cire mishi ne, ana cire sutura, sai dai ana yin dabara sai a lulluɓe shi da wani abu ta yadda ko da an cire suturar ba za a ga tsirecinsa ba. To sahabbai sai suka yi saɓani. To da suka yi wannan saɓani kuma ba amsa. An gane? Fa akhadhahum an-nawm wa hum kadhalik. Sai Allah ya turo barci gaba ɗaya, sai barci ya ɗauke su. Yanzu ana saɓani, wa'innan su ce a fara cire sutura sannan a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka, wa'innan kuma su ce a'a, kar a cire suturas. Ana nan sai barci ya ɗauke su gaba ɗaya. Wa idha bi hatifin yaqulu, suna cikin wannan barci sai suka ji wani sauti daga sama, wani mai ɗaga sauti, sauti da ƙarfi, wani mai ɗaga sauti yana cewa gassilu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama wa alaihi thiyabu, ku wanke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanye da suturarsa, kar a cire suturarsa, sallallahu alaihi wasallam. Fa fa'alu, sai ko suka aikata haka, domin inda ba a sa musu wannan barcin ba, saɓani za a ci gaba da yi. Shi yasa al-Imam al-Baghdadi, al-Imam Khatib al-Baghdadi, a cikin littafin sa mai suna Al-Farq Bain al-Firaq, da yana kawo saɓani da al'ummar musulmi suka yi, ya kawo saɓani da yawa. Yace amma saɓani na farko da sahabbai ko da musulmi suka yi a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ko bai rasu ba, shine saɓani na farko.
Domin ai kaga bayan yayi wafati, ga su Umar sun ce ba su yarda ba, bai ma rasu ba. Menene saɓani ne ko? To haka ya riƙa kawo daga saɓani kaza sai kaza sai kaza sai kaza. Malam ya ce wa idha bi hatifin yaqulu ghassilu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam wa alaihi thiyabu fa fa'alu walamma aradu dafna. Haka kuma yayin da aka suka yi nufin rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama yi mashi sutura, an yi masa wanka, ikhtalafu fi mawdi'i dafnihi, nan ma sai suka yi saɓani a ina za a rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a kai shi makabarta ne, ko za a rufe shi a cikin gida ne, ko za a rufe shi a masallaci ne, ko a ina za a rufe shi? Faja'a Abu Bakrin radiyallahu an, sai Abu Bakrin Siddiq ya zo, Allah ya ƙara yarda da shi, wa qal, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce a'a, ai na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma qubida nabiyyun illa dufina haythu qubid. Ba wani annabi daga cikin annabawa da za a karɓi rayuwarsa face an rufe shi, an bizne shi a inda ya wafati, a inda ya cika. Da haka kenan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a daidai wannan wajen a nan za a rufe shi. Me yasa aka yi amfani da lafazin ma qubida nabiyyun? Me yasa? Saboda kullu rasulin nabiyyun walal aks, dukkanin manzo annabi ne, domin manzo baya zama manzo sai ya taka matsayi na farko, shine ya zama annabi, sannan sai ya zama me? Sannan sai ya zama manzo. To kaga idan aka ce ba a taɓa karɓar rayuwar wani annabi ba, kenan dukkanin manzanni sun shiga ciki. An gane? Tunda dukkanin manzo da ma annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Amma da cewa aka yi ba a taɓa karɓar rayuwar wani manzo ba, to ta iya annabawa ba su ciki. An gane ko? Farufi'a firashu. Nan take da Abubakar Siddiq ya faɗi wannan hadisi, dama sahabbai sun san me matsayinsa, sunansa As-Siddiq, As-Siddiq al-Akbar. Da haka sun san ba zai taɓa yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Nan take farufi'a firashu, sai aka ɗauke shimfidar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ya wafati a kanta. An gane? Wa hufira fi mawdi'i, sai aka gina kabari a daidai saitin inda shimfidar take. Wa dhalika, malam ya ce wancanan ka ko yadda al'amarin ya faru, bi an hafara lahu Abu Talha al-Ansari lahda. Sahabin da ake cewa Abubakar, Abu Talha al-Ansari, shi ya gina marami, shi ya gina kabarin, yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lahat. Dama kabari ana yin allahat, ana kuma yin me? Shakku da ake faɗa. Allahat shine idan aka yi ramin aka yi sa, to gefensa kuma daga gabas kenan, an gane, sai a sake yin rami, sai ya zama kamar wani loko haka a ciki. Shi kuma namu wanda muke yi shine me? In aka yi rami a tsakiya, sai a sake yin wani a tsakiyarsa. Domin galibi mu ƙasar mu bata da me? Bata da ƙwari. Tunda shi wancan kaga in an yi za a saka mutum ne, to sai daga bayan sai a saka ko icce ko wani abu sai a rufe. To kaga akwai wani in aka taka sama yana iya me? Yana iya rubtawa. An gane ko? Amma su Jaziratul Arab ko yankin Larabawa, duk wanda ya san dama wajensu, ai duk duwatsu ne. Galibi za ka ga tsaunuka ne da kuma me? Da duwatsu. Shi yasa ake ce mata Tihama, ga tsananin zafi. An gane? To don haka tana da ƙasa, tana da me? Tana da ƙarfi. Thumma dakhala an-nasu arsalan yusalluna alaihi furada. Wani abun ban mamaki kuma, sahabbai sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar janaza ba a jam'i ba, an yi sallah ɗaɗɗaya ne. Ga yadda abin ya kasance.
Thumma dakhala an-nasu arsala, sannan sai mutane suka riƙa shiga wani bayan wani, yusalluna alaihi. Idan wannan ya shiga yamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, sai ya fita, sai kuma wani ya shiga, furada, ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan ya shiga ta nan ya yi sallah ɗin, sai ya fita ta ɗayan ƙofar. Malamai sun ta tattaunawa me yasa haka, kusan maganganu wajen guda 10 ko wani makamancin wannan. Amma daga cikin maganar da take mai kyau shine cewa a lokacin ba a fitar da, wasu suna faɗar haka, wasu suna cewa haka, suna cewa ai a lokacin ba a kai ga an fitar da khalifa ba ko shugaba ba, wasu suna faɗar haka. To idan ko wani ya shiga gaba ya yi sallah, to shikenan ya zama ne, ya zama shugaba. Na biyu, wasu malamai suka ce a'a, sahabbai kowa yana kwaɗayin a ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ba wai ta hanyar liman ba, a ce ga shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. In kana son ka gane haka, ka bari wani mai kuɗi ya mutu a unguwarku. An gane ko? In aka yi wasa, in ba malaman Ahlus sunna ba ne, kila limaman har rikici sai sun yi. Ko ba gane me nake nufi ba? Ni zan yi mishi sallah, ni zan yi mishi sallah. To ballantana kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To don haka wasu malamai suka faɗa haka, wasu kuma suka faɗi abubuwa da yawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ga yadda za a yi ba da sauran bayanai. To ya aka yi sallar? Ar-rijalu, manyan mutane maza su ne suka fara yin shiga suna yin sallah, tunda an yi sallar ne daban-daban. To sahabbai manya su ne idan wannan ya shiga yin maza Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, sai ya fita ta ɗayan ƙofar, sai wani ya shiga. Haka aka yi ta yi. Summan nisa'u, sannan sai mata su ma suka shiga. Thumma sibiyan, sannan sai mai ƙananan yara su ma suka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah. Thumma al'abid, sannan bayi. Kaga wannan sallah ce ta musamman ko? Shi yasa wasu malamai ma suka yi da'awar mai khususiyya, duk da akwai malaman da suka ce akwai abun duba. Walamma faragu min as-salati alaihi, yayin da suka gama yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, dufina sallallahu alaihi wasallam, sai aka rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika layla, wadhalika laylatul arba'a, wancananka kuwa ya faru a daren ranar Laraba. A wannan dare aka rufe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana alladhi nazala fi qabrihi Ali ibn Abi Talib, wanda ya shiga cikin kabarin manzan Allah, tunda idan za a sanya mamaci a cikin gidansa, aya ko wanda ke shiga ko? To shine malam ya ce wa kana alladhi nazala fi qabrihi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, wanda ya shiga cikin kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa? Ali ibn Abi Talib. Wal Fadlu, da Al Fadlu dan Al Abbas kenan ko? Wa Qusum, da kuma Qusum ibna Al Abbas, dukkanin su ‘ya'yan Abbas dan Abdul Muttalib. Wa Shaqran, da kuma Shaqran. Mutum nawa kenan? Mutum huɗu. Wa athna'a dhalika qala Aus ibn Hawli al-Ansari. To ana ƙoƙarin saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, a cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, sai wani sahabi da ake cewa Aus, yana daga cikin mutanen Madina, ya ce li Ali, ya ce da Ali ibn Abi Talib, an shuduka Allah, ina haɗa ka da Allah, ina yi maka magiya, wa hazzana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato kasanmu da matsayi da muke da shi, ka bar mu mu samu wani kaso na albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai an ta'adhana li fi nuzuli ila qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ka bar ni in shiga cikin kabarin manzon Allah. Yayi ta magiya.
Ya ce a bar shi ya shiga cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'adhina lahu bin nuzuli fil qabri ma'ahum fa nazala. Sai aka ba shi dama, aka ce to shi ma ya iya shiga. Da aka sai ya zamanto yanzu mutum biyar ne a cikin me, a cikin kabarin. Kar mu manta su allahadu suke yi kamar yadda muka faɗa. Kaga ya sha bamban da yanayin kabarinmu, tunda shi inda za a saka mutum yana gefe ne, yana ɓaran gabas ne, ko kuma yana ɓaran, tunda matsalar shine ba za ka ce gabas ba a Madina, yana ɓaran kudu ko, tunda Madina tana kudu da Makka ne. Na haka su 'yan Madina kudu suke kallo in za su yi sallah. An gane ko? Tunda alƙiblar dai ake so a kalla. Kawai mu ce ɓarayin ne alƙibla kawai. Da haka sai ya shiga shi ma. Wasawu alaihi turab, suka saka ma, wato suka saka wato turbaya, aka rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka rufe kabarinsa. Wa rafa'uhu, suka ɗaga kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam miqdara shibirin anil ardi, gwargwadon ɗani ɗaya. An gane ko? Shibir shine daga nan zuwa nan. Mukalla, shibir ɗani shine daga nan zuwa nan. Shi yasa asali a sunna ba a so kabari ya wuce ɗagawar haka, shine sunna. Shibir daga nan zuwa nan, ɗagawar da kabari zai yi daga ƙasa kar ya wuce haka, shine sunna. An gane ko? To amma mutane saboda jahilci da son zuciya, sai ka ga a makabarta malam wani wanda ko Fatiha bai iya ba yana ta jayayya da kai. Asali wannan shine sunna. Shibir shine nan, ba zira'i ba, ba daga gwiwar kafa zuwa ƙasa ba, shibir nan shine shibir. A'a, ba ka gane, ba ginar ba, ba zurfin ba, tudun shi, tudunsa. Ma'ana idan misali daga inda saitin ƙasa yake, to ɗagawar da zai yi kar ya wuce mai shibir, ba zurfin ba nake magana. To amma za ka ga sai a yi ta jayayya da mutane ma. Ko kwanakin baya wani bawan Allah ne ya rasu muka je. Na Malam Ibrahim namu masalli haka rasuwan Malam Usman ma a Zamfari yana cewa a baje, wani yana cewa to ya ce kai da Allah a baje ta. Haka za a ga ana ta yi da su. Haka lima ladaninmu na masallacinmu na nan Kaltungo da ya rasu, Malam Ibrahim, da muka je rufe shi ma haka yana cewa a baje ƙasar, wani mai cikin masu ginan kabari yana cewa kai a daga shi, yana ta turo ƙasa. Ba inda aka ce wannan ƙasar da aka fito da ita dole sai an ne, dole sai an abin nan ɗinta. An gane ko? Asali sunna shine shibir, idan za a ɗaga kabarin to daga nan zuwa nan. Ina fatar an fahimta. Haka ya kamata. Shine malam ya ce wasawwu alaihi turaba wa rafa'uhu miqdara shibirin 'anil ard. Haka aka zuba ƙasa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma aka daga kabarin daidai gwargwadon ɗani ɗaya. Wa qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce an karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa umruhu 63 sana, yana ɗan shekara 63. 63, 63. Dama an turo shi a matsayin annabi yana ɗan shekara nawa? 40. Ya rayu shekara 13 a ina? A garin Makka. Ya zo Madina ya yi nawa? Ya yi 10. Al-imam al-Qadi Iyad al-Yahsubi as-Sabti al-Maghribi, Allah ya masa rahama, a cikin Ash-Shifa ya kawo wata magana, ya ce a shi ma ya nakalto ta ne daga Al-Farahidi, wannan mai ilmin arut ɗin nan, alƙafiya, Ahmad ko Alfarahidi, cewa Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 63. Kasancewar idan har mutum ya kai shekara 63, to babu ta yadda za a yi face sai ya fara samun naƙasa a hankalinsa, a tunaninsa, a ƙarfin jikinsa, a komai nasa. An gane ko? Inda ya kai 63, to ku mishi uzuri. To Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yana so ya zamanto duk abin da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi ko wani saƙo, tun da duniya ce ake isar ma saƙo, ya zama na yadda aka isar da yadda aka yi wahayin saƙon, haka saƙon zai isa zuwa ga me? Zuwa ga al'umma. Da shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa yana ɗan shekara 63. To amma abin da zai baka mamaki, walam yukhallif min mata'id dunya dinaran wala dirhama. La ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya rasu, bai bar wani abu na duniya ba ko wasu kuɗi, bai bar dinare ko azurfa. Manzo Allah bai bar ko naira, sallallahu alaihi wasallam, bai bar ko naira. Ka san kowa mun karanta a wancan karatun da muka yi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abu Muwaihiba ko, ya ce an bani zaɓi, za a bani taskokin duniya, arziki, duk abin da nake buƙata, sannan kuma a bani tsawon rayuwa, sannan daga baya sai in mutu. Zaɓi na biyu kuma a karɓi rayuwata ba da jimawa ba, in haɗu da Ubangijina. Kai Abu Muwaihiba, ka bani shawara, wanne ya kamata in zaɓa? Ai kai ka san ba ma za ka yi wa ɗan Najeriya wannan tambayar ba ko? Za a yi wa ɗan Najeriya wannan tambayar? Ba za a yi mishi. Abu Muwaihiba shi da kansa duk da yana sahabi, amma ya ce ya Rasulallah, ka zaɓi a baka taskokin duniya ɗin, a rayu wasu adadin shekaru a ji daɗi sannan mutuwa. Ya ce kalla bal, ya ce a'a, ya ce uthirtu liqa'a rabbi, na zaɓi mai haɗuwa da Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Domin inda matsala take, ita duniya matsalarta, duniya matsala ce mana. Matsalar ta shine duk abin da ka zama sai ka tafi, duk tsawon rayuwar da kai sai ka me, sai ka tafi. Duk abin da ka tara kana ji kana gani zaka me, zaka bar shi, kuma akwai accountability. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da yana maganar Yahudawa sai ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Zaka samu Yahudawa su suka fi kowa kwaɗayin tsawon rayuwa, har ma sun fi wa'inda suke mushrikai kwaɗayin tsawon rayuwa. Allah ya ce ya waddu ahaduhum, zaka samu ba Yahude yana burin an yu'ammara alfa sana, ina ma a bashi tsawon rayuwa shekara 1000. Sai Allah ya ce to ai wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi ay yu'ammar. Sai dai kai ko an bashi shekara 1000, wannan ba zai nesanta shi daga mutuwa ba, ba zai nesanta shi daga azaba ba, tunda bai yi imani. An gane ko? Shi yasa yan uwa musulmi mu nemi duniya, amma mu neme ta ta hanyar halal. An gane? Mu yi ƙoƙarin gujewa zalunci da ha'inci da yaudara da ƙeta, ballantana kuma mutum ya sayar da addininsa da imaninsa saboda duniya. Domin kana ji kana gani dole za ka barta. Masu hikima suke cewa idan mutum gidaje suke burge shi, yana kan gadon rashin lafiya, za a fito da wani sabon architect masu zana gidaje, zai yi designing na wani sabon gidan da ba a taɓa yin shi a duniya, kuma shi gashi yana kan gadon mutuwa.
Idan mota take burge ka, kana kan gadon mutuwa ana cewa 2025 latest za ta me? Za ta fito. An gane ko? Idan mata ke burge mutum, lokacin da yake gadon mutuwa lokacin wata take balaga. Ya za a yi? Dole dai su wancan za su ci gaba da harkokinsu, kai kuma ka me? Ka wuce. Allah ta'ala ka samu cika da imani. Da haka malam ya ce, wa qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa umruhu 63 sana, yana dan shekara 63, wa lam yukhallif min mata'id dunya dinaran wala dirhama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bar dinare ko azurfa ba, ma'ana bai bar taro ko sisi ko naira ko kaza ba, bal mata, kai ba ma wannan ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati wa dir'uhu marhunatun fi kaza sa'an min sha'ir. Sulkensa na yaƙi yana hannun, yana matsayin jingina saboda sha'ir, an gane, sa'i na sha'ir da ya karɓa. Ma'ana manzan Allah ya kai sulkensa a matsayin me? A riƙe a bashi wani abu. Sallallahu alaihi wasallam. Afdalu khalqillahi ala al-itlaq. Wallahi mutane da sun san yadda lahira take ko, wallahi da sun yi mamaki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ta'lamuna ma a'lam, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalila, wallahi da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka da yawa. Fa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya salati da sallama ga Annabi Muhammad yawma wulida, amincin Allah da salatinsa su tabbata ga manzon Allah ranar da aka haife shi, wa yawma mata, da ranar da ya wafati, wa yawma yub'athu hayya, da ranar da za a tayar da shi a matsayin rayayye, sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya, domin wannan gabar malam ya mata taki da cewa buka'un wa dumu'un ala firaqil habibi sallallahu alaihi wasallam, kuka da hawaye. In kana jin kukan jini, da sahabbai sun yi kukan jini saboda me? Rabuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ma yake cewa baya so ya sa kansa kuka a cikin muqaddimar da ya za mu karanta sati na gaba. Baya so kuma wato ya sa mutane kuka, domin ba zai iya suranta abin da ya karanta na yadda sahabbai suka kasance ba bayan an rufe manzan Allah. Ya ce amma ya iya, duk da ba zai iya faɗa ba, bari ya kawo rasa'i, wasu baitoci na daliya da Hassan ibn Thabit ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan me? Bayan wafatinsa. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ƙara salati da sallama ga Annabi Muhammad. Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da matanmu da ‘ya'yanmu da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Idan mutuwar mu ta zo, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani. Wannan duniya da take cike da hargitsi da rikici da fitintunu, Allah ta'ala ka sa kar ta ruɗe mu, kar mu rasa imanin mu, kar mu rasa addinin mu. Allah ta'ala ka sa mu gama da ita lafiya. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.